الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذي يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما
Nisa'i kenan, wadda kuma madaniya ce, tana da ayoyi 170 da wani abu, ko 177 ko da shida ko da biyar a kan su saɓanin su ƙurra'u, wadda ta fara da kamar haka: Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Shi ne nan mufassir yake cewa ai ahla makkata, ma'ana mutanen Makka, kamar yadda ya gudana, yadda su malamai suka bayani cewa in ka ji an ce ya ahala makkata, to ana wato ana wajahar da hidabin ne zuwa ga su mutanen Makka, wanda kuma in ka ji ya ayyuhal ladzina amanu, shi kuma hidabin yana zamowa ne ga mutanen Madina. To amma al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sababi. Duk da wato ga dalilin da ayat ta sauka, amma faɗin shi kamar nan wajen ya game dukkanin mukallafai, duk mukallafi ake kira, mazansu da matansu, mutum ɗinsu da aljan ɗinsu, domin irin abin da yake kanmu shi yake kan su aljanu. Su ma manzo Allah rasuli ne zuwa gare su da wannan addini na musulunci. Yawwa, don haka kuma ba a keɓance sai zamanin farko ba, a daga nan har ila yawmul qiyamati duk wani wanda zai zo mukallafi aƙili, to wannan kiran ya hada da shi. Ubangiji ya kira yake cewa ittaqu rabbakum, ku ji shayin Ubangijinku, ai iqabahu, ma'ana ku ji tsoron ukubar Ubangiji, bi an tudiuhu, wato don ku bauta masa. Ku ji shayin Ubangijinku, ku ji tsoron ukubarsa ta hanyar bauta masa, ta hanyar biyayya gare shi. Allazi khalaqakum min nafsin wahida, wannan da ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya, shine ya ce Adama. Wannan ran shine annaba Adamu. Ta nan Ubangiji gabaki ɗaya ya halicce ku. Wa khalaqa minha zawjaha, sannan ya halicci warin ita wannan ran, shine zauji kenan, ma'ana matarsa Hawwa'a, ita ce Hawwa'u. Shi bilmaddi min dilaqin min adla'ihil yusra, daga ƙashin haƙarƙarinsa na ɓangaren wato ƙashin haƙarƙarinsa na hagu, an ce daga nan ne aka halicci wato ita Hawwa'u. Kamar yadda aka ce annaba Adam ya kasance yana bacci ne, yana kwance yana cikin halin rintsawa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗauki wato aka ɗauki shi wannan ƙashin haƙarƙarin nasa aka yi Hawwa'u, ko sai farka sai ganin ta yi. Malam, Allah ba shine mai koyo ba, mai komai ba, ta wani ilimi yadda ake ce masa ko adole ko adoli, wani ilimi da yake ce masa irin wannan sha'anin ilimin, a ɗauki ko naɗufatan mutum ko a ɗauki wani abu a yanzu a zamanance ya zo sai a sarrafa sai ga an fitar da wani abun. To wannan abun ba abun mamaki ba ne, tuni Alƙur'ani ya yi bayanin wannan abun, tuni shari'ar annabi an zo an yi bayanin wannan abun. Wa bassa minhuma, Rijalan kasiran wani sa'a, kuma ya ɗaiɗaita minhuma da su wa'annan ƙwaya biyun, shine Annabi Adamu da Hawwa'u. Ubangiji ya ɗaiɗaita rijalan mazaje kasiran da yawa, wani sa'a da kuma mataye su ma da yawa daga cikinsu, kuma Ubangiji ya ɗaiɗaita kuma dukkanin wanda ka gani a ban ƙasa. Shi isa wato la fadala la arabiyyin ala ajamiyin, babu wani fifiko akan ga wani wanda yake balarabe akan ajami, ko ku fifiko ga ajami akan wani balarabe, illa bi taqwallahi, sai da tsoron Allah. Duk wanda gani a cikin al'umman nan mafitarsa ɗaya Adamu ne da Hawwa'u. To da me zaka nuna wato fifiko ko riƙa akan mutum? Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yake mafifici a cikinku taqawa, wanda yafi tsoron Allah. Abinda Allah yake duba kenan. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Abinda Allah yake duba kenan. Allah yana duban zuciyarku ne, yana duban ayyukanku, yana duba takawarku. Ta nan ake fifiko. Amma dan wannan yana kowace irin kabila ce shi, wannan dan wane ne, wannan dan wane, wannan dan wani malami ne, wannan dan wani babban waliyi ne, wannan kuma dan bama guje ne. In dan bama gujen nan ya zo ya ba Allah, ya ba Allah, ya ji tsoron Allah, wancan kuma ko dan waye shi in bi tsoron Allah ba, wannan dan bama gujen ya fi shi. Wannan shine musulunci, shine gaskiya, shine ka'idan musulunci. Inna akramakum indallahi atqakum. Idan wannan iyayensa wasu maɗaukaka ce, girman nan na addini ne ko na duniya ne, idan bai bi Allah ba, bai bi shugaba ba, to shikenan wancan su kuma sai zo sai ya fifita a kansa. Ai ga Salman al-Farisi, wanda sai da ya kai mukamin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Ahlul Baiti, mutumin Farisa ne, daga Farisa yake, amma sai da ya zamo dan cikin gida, ya zamo Ahlul Baiti. Shine ke cewa mai mawaƙi ke cewa faqar rafali Islama Salmana Farisin kama wada'al kufra, kama wada'al al-kufra sharifa abalahabin. Musulunci ya ɗaukaka wato Salman al-Farisi, amma sai ga kafirci kuma ya kaskanta Abu Lahabin. Gashi ba ƙuraishi ne, ba Hashimi ne shi Abu Lahabin, amma saboda babu imani, bai fi Allah ba, bai bi shugaba ba, sai aka kaskanta shi. Shi kuma can da ba ƙuraishi ba, ba karewa ma ajamu ne, dan Farisa, sai musulunci sai ya ɗaukaka shi, sai ya buwaya shi, ya zama maɗaukaki daga nan har lahira kuwa. Kamar nan wajen Ubangiji yana cewa ne ku ji tsoron Ubangiji fa, ku masala umarninsa, ku yi hannu ga hana-hanansa. Ubangijin nan wannan fa da wato da ya girmama ku, wato yake umarta ku da taƙawa. Ubangijin nan fa da ya fitar da ku ta Adamu da Hawwa'u, ya muku wannan baiwar. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, ku ji shayin Ubangiji wannan wanda kuke yin magiya da shi. Ai ta tasaaluna bihi, kuke yin magiya da shi, fi ma bainakum, a tsakaninku, har su ya qulu ba'dukum li ba'din, a inda shashinku yake faɗa ga shashi, as'aluka billahi wa anshirka billahi, ina roƙonka saboda Allah, ina maka magiya saboda Allah. Wal arhama, haka nan ku ji shayin Ubangiji wannan da kuke wattaqullaha, ku ji shayin Ubangiji. Nan kuma sai ya ce wal arhama, haka nan ku ji wato ku ji shayin ita zumunta, kar ku yanke ta. Shi yasa ya zo da nasaba nan, shine an taƙa, ku ji shayin wato ita zumunta, kada ku yanke ta. Wa fi qira'atin bil jarri, ya zo wata ƙira'ar wadda take mutawatira bil jarri, ai wal arhami, sai zamo adafi alad damiri fi bihi.
Ma'ana wattaqullaha, ku dishayin Ubangiji, allazi tasaaluna bihi, wanda kuke magiya da shi, wal arhami, kuma kuke yin magiya da zumunta. Sun kasance ya tanashiduna birrahimi, suna yin magiya ne da zumunta. Wato shi zumunci ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa a cikin hadisi sahihi wani yake tambayar shugaba, yake cewa, hadisin Abu Ayyub al-Ansari, ahabirni bi amalin yudkhilni aljanna. Ya Rasulullah, ka sanar da ni wani aiki wanda zai shigar da ni aljanna. Sai ya ce ta abudullaha wala tushrik bihi shay'a wa tuqimus salata wa tu'ti zakata. Sai ya ce wata sular rahima, ka bauta wa Allah kada ka tare ya komai da shi, kuma ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, kuma ka sada zumunci. Yawwa, shi yasa wani hadisin shi ma yake cewa la yadkhulul jannata qati'un, duk wanda yake yanke zumunta to wannan ba zai shiga aljanna ba, ba zai shiga aljanna ba wanda yake yanke zumunta. Wanda har shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato hadisan da suka zo daga shugaba akan zumunci hadisai ne wanda suke masu yawa. To shi yasa mu kiyaye wato yin zumunci, wanda har hadisi sahihi yana faɗa yana cewa wato man ahabba an yubsata lahu rizquhu wa an yunsa lahu fi asarihi falyasir rahimahu. Duk wanda yake so arzikinsa ya yalwata, ya samu yalwa cikin arzikinsa, kuma ya tsayin rai a duniya, to abin da zai yi ya sada zumuncinsa, ya dinga sada zumunci. To shine malamai suke faɗa suke cewa shi sada zumunci, yadda ake sada zumunci yana saɓawa tsakanin ahwalin mutane. Shi wanda yake mai kuɗi mawadaci, sada zumuncinsa yana yin sada zumunci ne da baiwa, da kyakkyawar ɗabi'a, da girmamawa, da kuma miƙawa. Shi kuma wanda yake almajiri talaka bashi da shi, to ya dinga sada zumunci da ziyara, da girmamawa, da maganganu masu kyau, kada ya yi hassada, ya dinga girmama shi wanda Allah ya wannan baiwa ta ni'ima yana da shi. Amma ba kana da shi ba, kana da tarin dukiya, sai dai kullum ka zo cikin almajirai ka zauna, ai ka zo ka gaishe, tashi kuma ba wani alheri da zaka ba su. Duk tun ba sa hassada ka nuna ka koya musu yin hassada. Ka zo shar da kai, ka ci wannan, ka sha wannan, ka batar da wannan, amma zumunci ba ka iya miƙa musu. A'a, shi zumunci wato kai mai hali abin da ya fi dacewa kai zumunci bacin kyakkyawar ɗabi'a da kuma miƙawa. Shi ne kaga can hadisi sahi shugaba yake cewa laisal wasilu bil mukafi'i. Shi wanda yake yi mai biki, wanda an mar yayi, wannan ba zumunci ba ne. A zumunci wanda idan aka yanke zumunta sai sadar da ita. Haka shugaba ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Saboda irin abin da mata suke yi, in kin bani in baki, in baki ban ba ba zan baki ba, wannan ba zumunci ba ne, wannan sunansa biki. To kakka zama mai biki, sai mutum ya zo ma za ka je masa, sai ya baka za ka bashi. A'a, ba haka aka ce ka yi ba. Idan zumuntar ta yanke ya hana ka kai bashi, idan ya ƙi zuwa ya sada zumuncin, kai ka sadar da zumuncin. Abin da ake so kenan. Inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, kana alaikum raqiba, Ubangiji mai kushe ba, mai kiwo ne a kanku, ai hafizan li'amalikum, mai kiyayewa ne ga ayyukanku. Fayujazikum biha, Ubangiji zai saka muku ga su ayyukan nasu. Ai lam yazal muttasifan bizalika, bai gushe ba mai siffantuwa ne da haka. Na'am.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Wa atul yatama amwalahum, wannan kuma ta sauka ne akan fi yatimin, akan wani maraya, ɗalaba min waliyihi malahu famana ahu, ya nemi dukiyarsa daga wani majibincinsa sai ya hana shi. Don haka sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan ayar cewa wa atul yatama amwalahum, ku ba wa marayu amwalahum dukiyoyinsu, iza balagu, Idan suka kai munzalin balaga, shine ai as-sigara allazina la abalahum, su ne ƙananan yara wanda basu da iyaye, basu da ubanni. Wannan shine maraya, ƙaramin yaro wanda bashi da uba. Amma dan yaro ya rasa uwa, to wannan ba maraya ba ne in dai ubansa yana nan. Hakanan wato ko kuma ya rasa uban amma ya girma, ya balaga, ya zama ƙato, wannan shi ma ba za a ce masa maraya ba. A ƙaramin yaro wanda bai balaga ba sai ya rasa uba, wannan shine maraya. Shi yasa ya ce wa atul yatama amwaluhum, ku ba wa marayu amwalahum, dukiyoyinsu, idza balagu, idan suka kai munzalin balaga. Wala tatabaddalu al-khabisa bit-tayyibi, kada ku dinga musanya al-khabisa, abin da yake na haram, bit-tayyibi, da kuma wanda yake na halal. Shine ku dinga musanya wato ita dukiyan maraya. Abin da suke yi kenan lokacin, misali maraya yana da wata katuwar akuya, shi kuma shi yake kula da akuyar dabbobin nasa. To sai ya samu wata akuya wadda yake ramammiya bata kai wannan ba, sai ya canja masa, ya ɗauki makin ya bashi wannan, sai ya ci ai shati bi shati. Shine Allah ya ce kada ku yi haka. Shine ai ta ku zuna hu badalahu, ku dinga karɓarsa abin wanda yake mai kyau ku karɓa, kuma ku ba su abin da yake mara kyau. Kama ta fa'aluna min ahazil jayyidi min malil yatimi wa ja'alur radi'i min malikum makanahu, kamar yadda kuke aikatawa ta hanyar sai a samu maraya a ɗauki abu wanda yake mai kyau daga cikin dukiyarsa, sai a sanya masa wanda yake kuma koma baya a maimakonsa. Wala ta'kulu amwalahum madmumatan ila amwalikum, kada ku ci dukiyoyinsu wanda suke abin tarawa zuwa dukiyoyinku. Innahu ai akalaha, haƙiƙa cin dukiyar maraya, kana huban kabira, ya kasance zunubi ne wanda yake mai girma, cin dukiyar maraya aziman. Na'am.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Walamma nazalat, yayin da wannan ayar da aka karanta ta sauka, taharraju min wilayatil yatama, dan haka sai kuma suka kyamaci jibintar maraya, sun ga irin dokokin da suke ciki. Wa kana fihim man tahtahu al-asharu, a cikin su akwai wanda akwai maraya 10 a ƙarƙashin sa, aw samani, ko kuma wato guda takwas, min al-azwaji, na su marayun. To fala ya adalu bainahunna, kuma ya zama ba zai iya yin adalci tsakaninsu ba. Wani marayan an baka shi gashi yana da dukiya, dukiya ce a hannunsa. Wani zubin kuma marayun suna hannunka mata ne, sai ka ga wata kyakkyawa ce, sai ka yi nufin ka aure ta, alhalin kuma a auren nata ba za ka yi mata abin da ya cancanta na darajarta ba. To fa nazala, sai wannan aya ta sauka, wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama, idan kuna shayin ba za ku yi adalci ba a cikin sha'anun marayu, fataharrajtum min amrihim, sai kuka dinga kyama daga cikin al'amurkansu, fahafu aidan, kuma sai kuka yi shayin Allah ta'adilu, ba za ku yi adalci ba bainan nisa'i, a tsakanin su matan, iza na kahatumuhunna, idan kuka aure su, ya zamo ga matan nan su ne an ba ku kai wasiyinsu ne, amma wasici a kan kake kula da su, dukkaninsu marayu ne. Akwai ta kyakkyawa a ciki, kai nufin za ka aure ta kuma tana da dukiya, a za ka aure ta ne saboda dukiyarta, ko kuma za ka aure ta amma ba za ka yi mata abin da ya cancanta na haƙƙinta ba. To shine Allah ya ce idan kuna shayin ba za ku yi adalci ba a cikin sha'anin marayun, to fankihu, sannan kuma kuka yi shayin ba za ku yi adalci ba tsakanin su mata idan kuka aure su, sai Allah ya ce fankihu ma ɗabalakum minan nisa'i masana wasu lasa wa ruba'a, to ku auri waɗanda suka halatta gare ku minan nisa'i na mata, Masna, ku auri biyu, wasu lasa ko kuma uku, wa ruba'a ko kuma huɗu. Wannan shine abin da dukkanin al'umma ta tafi a kansa kenan, ko biyu ko uku ko huɗu. Shine ce ai isnataini isnataini wa salasa salasan wa arba'an arba'an, ko biyu ko uku ko huɗu. Wala tazidu ala zalik, kakku daɗi akan haka. Fa in khiftum Allah ta'adulu, idan kuna shayin ba za ku yi adalci ba fihinna a cikin su matan, bin nafaqatu wajen ciyarwa, wal ismi da kuma rabo, fawahidatan ai in kiwuha, to ku auri ƙwaya ɗaya, aw ma malakat aymanukum, ko kuma abin da daman ku ta mallaka, minal ima'i na ku yangi, iz laysa lahunna minal huquqi maliz zawjati, domin su haƙoƙin da yake kan bayi bai kai irin haƙoƙin da yake kan mata ba, su abubuwansu da sauƙi da sauƙi. Na'am, zalika wannan ainukahul arba'i, auren mace huɗu faƙat, awul wahida, ko kuma auren ka auri ƙwaya ɗaya, awul tasarri, ko kuma ka yi saƙa da ka samu baiwa. Adana shine ma ya ce aqrabu ila Allah ta'ulu, shine mafi kusanci zuwa ba za ku yi zalunci ba. To amma shi Imamu Shafi'i shi a gurinsa ita wannan zalika ɗin sai ya ce ai tana ishara ne akan ita ɗayan, ai wahidatan ɗin nan. Ai wannan da aka ce idan ba za ku yi adalci ba ku auri ɗaya, ma'ana auren ƙwaya ɗayan, sai ya ce adana Allah ta'ulu shine mafi kusanci zuwa ba za ku tara iyali ba. Abin da Imamu Shafi'i shi ya faɗa a nan kenan. Wa atun nisa'a, don haka na'am.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلا، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Shi sa wato su mata Ubangiji tabaraka wa ta'ala adalci yake so tsakaninsu. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi, tabbataccen hadisi, cewa duk wanda yake da mata sama da biyu zuwa uku ko huɗu ya zama bai yi adalci tsakaninsu ba, wato a ranar tashin alkiyama zai zo da ɓarin jiki ko jikinsa ya shanye, haka zai zo ranar tashin alkiyama. Shi yasa adalci ake so a cikin wajen nafaka da kuma wajen rabon kwana, ake so a yi adalci tsakanin su mata. Yawwa, shine Allah ya ce wa atun nisa a saduqatihinna, ku ba wa mata saduqatihinna sadaƙinsu, sam'u sadaqatin jam'i ne na sadaqatin, ai muhurahunna, ma'ana sadaƙinsu, nihilatan, bisa daɗin rai. Fa in ɗibna lakum an shay'in minhu nafsan, idan ransu ta daɗaɗa gare ku gabarin wani abu daga cikin sadaƙinsu, suka ban muku wani abu daga cikin sadaƙinku, masalan ta ka ba ta sadaki 100,000, sai ta ce to shikenan ka je ba komai, kawo min 50,000 kawai ya isa, ka je ka riƙe 50 ɗin. To Allah ya ce fakuluhu, ku ci shi, hani'an, ai halin cikin daɗin rai, cikin daɗi, mari'an, kuma mai cikin daɗin haɗiya, wanda yake abin yaba wa ƙarshensa, Muhammad al-aqibati la darar fihi, wanda babu cuta a cikinsa, alaikum fil akhirati, a lahira. Na'am.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Wala tutu sufaha'a amwalakum Allahu allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Ku waliyai wanda kuke majibinta su wanda suke marayu, kada ku bawa as-sufaha'a wanda suke wawaye, su ne almubazzirina, wanda suke masu albazzaranci, ban san yadda su kula da dukiya ba, minar rijali, tsakanin mazaje, wan nisa'i, da mataye, wasu biyani, da yara ƙanana. Wato amwalakum, kada ku ba su dukiyarku, Ai amwalahum allati fi aydikum, ma'ana dukiyarsu wadda take hannunku. An ban ma wani maraya ga dukiyarsa a hannunka, yana yaro ƙarami, in ka sakan ma dukiyar nan zuwa zai diye shiririta da shi, ko kuma a'a ya girma amma sahuhu ne babu hankali, in an sakan ma dukiyar ƙarshen to su duk su ƙwace dukiyar. To shine Allah ya ce kakku bawa su as-sufaha'u dukiyoyinku, ma'ana dukiyoyinsu wanda suke hannunku, allati ja'alallahu lakum qiyaman, wannan wadda Ubangiji ya sanya tsayawar rayuwarku da ita, ita dukiya kenan. Masdarin ai kama ai taqumu bi ma'ashikum, wadda take tsaye da sha'anin rayuwarku, wasalahi awadukum, da kuma gyaran wato abin da ya zamo karkata ne garinku. Faye da uha sa ajiye ta fi gairu wajihiha, a inda bata dace ba. Wa fi qira'atin, ya zo wata qira'a kuma yaman, jam'u qimatin kenan, ma taqumu bihil amta'atu, ma'ar sai ya zama allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, wannan da Ubangiji ya sanya ta gare ku wadda da ita ne ake sanin kimar abu, ita dukiya. Malam, dukiya daraja ne da ita. Yawwa, dan nan wajen ana kuma ƙoƙarin yadda za a kiyaye dukiya, domin ita dukiya tana daga cikin maƙasudu na shari'a, tana daga cikin ɗaya daga cikin maƙasudu na shari'a wanda shari'a take kiyayewa. Shi sa ya tabbata a cikin hadisi ingantacce faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama, man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe shi wajen kiyaye dukiyarsa to yayi mutuwar shahada. Kana da dukiya, wani ya zo kuma yana nema ya ƙwace ma dukiya, garin kare dukiyarka wato sai ya kashe ka, Allah kiyaye, to ka zama shahidi. Shi yasa gan kaga Allah ya ce allati ja'alakum qiyaman, wanda da ita ce wato tsayawar rayuwa, ita dukiya. Kuma ka duba ba ma ayo ba, tuntuni dama haka ne, ita dukiya da ita lamaruka suke miƙuwa, da ita lamaruka suke daidaita. Haka Allah ya sanya wannan. Warzuquhum fiha, ku azurta su fiha a cikinta, ad'imuhum minha, ku ciyar da su wani abu daga cikin dukiyar, wa kusuhum, sannan ku tufatar da su, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu wato faɗi wanda yake kyakkyawan faɗi. Na'am. Muje.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.
Wabtalil yatama qabla al-bulugi fi dinihim wa tasarrufihim fi ahwalihim. Ku jarrabi al-yatama su marayu tun kafin su kai halin balaga, hatta iza balagun nikaha, har sai yayin da suka kai munzalin yin aure, ai saru ahalan lahu, suka zamo sun isa lokacin da za su yi aure, bil ihtimali, ta hanyar koyin mafarki, aw sinni, ko kuma shekarunsu ya kai, wa huwa istikmalu 15 sanatan inda Shafi'i, shine wato cikar shekara 15 a gurin shi Imamu Shafi'i, tunda shi Shehu Suwidi wato ba Shafi'i ne. Yawa, shi a gurin Imamu Shafi'i idan mutum ya kai shekara 15 to shi kenan ya balaga, ko kuma a ga wasu alamu gare shi kamar na sha'anin mafarki, to shine balaga a gurinsa. Mu ko a nan wajen Malikawa da gurin Imamu Abu Hanifa to shekara 18 ne. Yaro sai ya kai shekara 18 ya kai munzalin da ya balaga, ko kuma a ga alamun balaga, ko da bai kai wannan shekarun ba, in a ga alamun balaga a tare da shi, to shi ma ya balaga. Kamar in mace ce a ga haida a tare da ita, ta fara al'ada, ko kuma girman a ga hantsarta ta fara ɗagawa, to wannan alamar balaga ne. Ko kuma a ga gashi ya fito masa, inda duk gashi yake fito manya, su ma a ga gashi ya fito musu, wannan alamar balaga ne. Ko kuma yaro a ga muryarsa ta fashe, ta zama ta babba, to shi kenan wannan ya shiga munzalin manya, kuma sai kuma a dinga nuna masa dokokin Allah. Yawa, in kana da ɗaka ga wannan alamun, to kuma a fara nuna masa dokokin Allah. Yanzu in ya saba wa Allah fa, da shi da ɗan shekara 100 fa duk ɗaya ne. To shine ya ce wa liyata ma, ku jarrabu su marayun har sai yayin da suka kai munzalin yin aure. Fa in anastum minhum rushidan, idan kuka gano shiriya a tare da su, shine salahan, shine gyara fi dinihim, a cikin addinin su, wa malihim, da dukiyarsu, aka ga alamun za su iya riƙe dukiya, to farfa'u ilaihim amwalahum, ku ba su dukiyoyinsu, kada ku riƙe musu dukiyarsu. In an ga alamu sun yi hankali, sun yaro ya aure, wai a cewa an ajiye masa dukiyarsa, ai tana nan an sai shiya da ita, za a baka ne. Kullum yaro yana fama da bakar wahala. A'a, Allah cewa ya ce farfa'u ilaihim amwalahum, ku ba su dukiyarsu, wala ta'kuluha, ku majibinta wanda kuke majibinta marayu, wala ta'kuluha, kada ku ci dukiyar tasu israfan, dan barna, wa bidaran, ai mubadirina ila infaqiha mahafata an yakbaru, ko kuma kada ku ci dukiyar kuna masu gaggawa zuwa amfani da dukiyar dan shahin kada su girma. Idan sun girma za su ce a kawo musu dukiyarsu, ku dinga gaggawa cinye dukiyar, kada ku yi haka. Mahafata an yakbaru, dan shayin kada su girma, fayal zama kun taslimu ha ilaihim, ya zamo miƙa dukiyar kuma zuwa gare su ya zama wa wajaba gare ku. Wa man kana ganiyan falyasta'fif, wanda ya zamo min al-awliya, daga cikin su waliyai wanda suka majibinta maraya, wanda ya zamo mawadaci ne, gashi kuma yana riƙe da wasu marayu, falyasta'fif ay ya ifu amma lil yatimi, ya kame gabarin cin dukiyar maraya, wa yamtanu min akalihi, kada ka taba ma dukiyarsa, kana da dukiyarsa, kana da kuɗi, an baka marayu a hannunka, ga dukiyar marayu a hannunka, to Allah ya ce in kana da wadata, wanda yake da wadata falyasta afi, ya kame gabarin cin dukiyar maraya. Wa man kana faqiran, wanda ya zamo kuma mabukaci ne, talaka ne, falyakul minhu bil ma'rufi, to ya ci a cikin dukiyar amma bil ma'rufi, bisa ga adalci, ai bi qadar ujrata amalihi, gwargwadon ladan aikinsa. Bakka da shi, ga marayu a hannunka, an baka dukiyarsu, to saboda haka ka dinga ɗaukan ɗan ladan kula da shi da kake yi, amma fa bisa ga adalci. Kar ka je ka ibi dukiyar ka sanya ta da kai da 'ya'yanka ku cinye dukiyar, za ku tarar da Allah. Sai ku ɗan cin kai mabukaci ne bisa, sai ka duba yanzu misali kana ɗawainiya da shi, ana kai shi makaranta, ana kaza da shi, za a ɗinka maka kaya, kullum kana cikin ɗawainiya da shi. To inda ɗaukowa za a yi wani ya dinga kula da shi, nawa za a dinga biyan mutum? To sai ka duba, sai ka ɗauka bisa ga adalci abin da za ka yi kenan. Fa'iza da fa'atun ilaihim amwalahum, idan za ku ba su kuma dukiyoyinsu su marayun, fa ashidu alaihim, to ku kafa musu shaida annahum tasallamuha, cewa su sun karɓi dukiyar, sun girma, sun kai munzalin girma, to kuma za su karɓi dukiyarsu. To shikenan, wato kuma sai a kafa shaida cewa wato sun karɓi dukiyar. Wa bari'tum, kuma sai ya zama kun kuɓuta, la'alla ya qau tilafin, dan kar a saɓani ya afku, fatar ju'u ilal bayyinati, a zo kuma a juyo kuma ana neman shaida. Wa hadha amru irshadun, shine ya ce wannan lamari ne wanda yake na irshadi, wato kaga zai zamo kenan ba amurin ne lil wujubi ba, shi wannan kafa shaidar da za ku yi kenan. Yawa, ba zai zamo lil wujubi ba kenan, amma dai abin da aka fi so ba umarni ne na wajabci ba, abin da aka fi so ku yi shine ku kafa shaidar idan za ku ba su dukiyar. To amma da tunda Alkur'ani ya faɗa ɗin, duk da malamai sun ce ba umarnin ba na wajabci ba ne ku kafa shaidar, tunda in ba a kafa shaidar ba kuma ta kuma nan gaba sai a zo a nema zargin ko ka ci dukiyar maraya, Kuma a zo ana neman shaida, ana ai wallahi ba ko ka tafi lahira ka bar 'ya'yanka da maganganu, ana cewa ai duk dukiyar marayu aka yi musu abu. Duk da cewa a gurin su Dawud Zahiri, su a gurin su duk wani umarni na Alƙur'ani to su Allah wujubi suke ɗaukansa. Shi sa waɗanda suke a kula da cin dukiyar maraya, yawwa a kula. Shi yasa za ga a cikin hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa ana wa kafidul yatim ka hataini, ni da duk wanda yake jibintar maraya, maza Allah ya nuna hannunsa wannan asababa da wusda, ya ce haka muke a cikin aljanna, a tare muke da ni duk wanda yake jibintar maraya, wanda yake kula da maraya. Shi san Allah ya wani dan uwanka ne ya rasu, wani abokinka ne, wani naka ne ya rasu, ya zama an kawo ma maraya ga dukiyarsu, to ka kula da kakkaci dukiyarsu, kar inda hali kai ƙara musu ma ka dinga ba su, sai ka samu alkhairi. Na'am. Wa kafa billahi hasiba, Ubangiji ya isa hasiban ai hafizan lil amali, mai kiwon ayyukan halittarsa ne. Na'am.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
To wannan kuma ayar wa nazala raddan lima kana alaihi aljahiliyatu min adami tawrisin nisa'i was sigari, ta sauka ne dan raddi abin da suke kansa a jahiliya na rasin in aka mutu aka bar mata to ba sa ba su gado, ko kuma yara ƙanana shi ma ba sa ba su gado. Abin da suke yi kawai idan mutum ya mutu ya bi dukiya, babban ɗako sai ƙwace dukiyar, wanda yadda ya tabbata a cikin hadisin Buhari na Ausu bin Sabitin, kaga da ya rusu ya bar matarsa da 'ya'yansa mata guda uku, ya tsaye musu da wani wanda zai kula da su. Kaga daga baya shi wannan shi ammun nan nasu, ina zaton ammun su ne, sai ya kwashe dukiyar gabaki ɗaya bai ba su ba. Don haka sai ta zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama ta gaya wa shugaba. To sai wannan aya ta sauka, Allah yake cewa lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna. Rabo ya tabbata lirrijali ga mazaje, aila auladi su ne ƴaƴaye maza, wal aqriba'i da kuma wanda suke makusanta, mimma tarakal walidani daga abin da su iyaye suka bari, wal aqrabuna da kuma ƴan uwa waɗanda suke makusanta wanda ya zama sun rasu. Walin nisa'i nasibun, haka nan rabo ya tabbata lin nisa'i ga mata wanda su kuma ba sa ba wa mata rabon. To su Allah ya ce to rabo ya tabbata ga mata mimma tarakal walidani ga wa'anda daga abin da alwalidani iyaye suka bari, wal aqrabuna da kuma ƴan uwa wanda suke makusanta, mimma qalla minhu daga abin da ya zamo ya karanta minhu daga dukiya, au kasura ko kuma ya yawaita, komai kankancarsa komai yawansa, in dai suka mutu to shikenan akwai wanda shari'a ta kaddara ta tsara, Allah ya tabbatar cewa su ne wanda suke magada tsakanin maza da mata. Yanzu babu zancen cewa an mutu babban ɗa kuma ya cinye dukiya ya ƙi bawa yara ko kuma mata. A'a, ko wanda shari'a ta raba ta ba su tsakanin maza da mata, wanda mu a nan wato musamman abin da yake a mazhaban mu ta Malikiya su 25 ne. Akwai mazaje ƙwaya 15, akwai mata kuma guda 10, wanda su ne wanda ake raba musu gado. Daga cikin mazan akwai ɗa, shine nan lirrijali ɗin nan, to maza 15 ne suka shiga cikin nan. Akwai ɗa, akwai ɗan ɗa, kaga jika na wajen namiji kenan ko, sai kuma uba, sai kuma uban uba, sai ɗan uwa shaƙiƙi, sai ɗan uwa lu'abbi, sai ɗan uwa lu'ummi, sai ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, sai ɗan ɗan uwa lu'abbi, sai ammi shaƙiƙi, sai ammi lu'abbi.
Sai kuma ɗan ammi shaƙiƙi, sai ɗan ammi lu'abbi, sai miji, sai kuma maulan ni'ima, wanda mutum ya ‘yanta bawansa shi ne maulansa, ya mutu bashi da magada, to shi zai kwashe dukiyarsa. Kaga su su nawa kenan nan? Su su maza su su 15 kenan. Sai kuma mata su kuma su su 10, shine akwai ya, akwai yar ɗa, akwai kaka, mahaifiyar wadda ta haifi baba, babaka, sai kuma kaka, sai ita ce kaka ko, sai kuma uwar uba ita ma ta shigo, duk da dai nassi da uwa ya zo, ita waccan kaka ɗin da ita ya zo, amma kuma daga ba kuma an riskar da ita uwar uba ɗin, da kuma ‘yar uwa shaƙiƙiya, da kuma ‘yar uwa lu'abbiya, sai kuma ‘yar uwa lu'ummiya, sai mace matar mutum kenan, sai maulan ni'ima. Kaga su su 10 kenan, in ka haɗa su su 25 kenan, wanda kuma duk za a yi bayanin su a rarrabe nan gaba. Na'am. Nasiban mafaruda, ai Ubangiji ya sanya wannan rabo ne wanda yake abun fardantawa, abun yayyankawa. Na'am. Wa idza habar qismata.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين وارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Wa idza habar alqismata ulul qurba, idan ma'abuta kusanci waɗanda ba su da gado suka hadarto gurin rabon gado, wal yatama da marayu, wal masakin da almajirai, farzuquhum minhu, ku azurta su daga cikin wannan dukiyar, ku dan ba su dan wani abin, ai shay'an, ku ba su wani abu qabla alqismati, tun kafin a fara rabon. Sai a ɗauki, to wani zubin zai iya yiwuwa wani da shi aka tara dukiyar, yaron Alhaji ne, an tara dukiyar da shi, an tara dukiyar da shi, kuma mai gida ya zo ya faɗi ya mutu, ga magada kuma 'yan tsutu da su, shi kuma ba shi da gado. To a nan sai Allah ya ce to shikenan, idan sun halarto irin wannan ulul qurba wal yatama wal masakinu, kuma miskini ne, to ku dan bashi wani abu, a dan tsakur wani abin a dan bashi qabla al qismati. Mufassir ya ce amma fa tun kan a fara rabo sai a dan bashi wani abin, ko kuma wani a'a wani dan uwa ne amma yana cikin hali bashi da shi, ku kuma gashi an ban muku dukiyar in tana nan kuma ba ku da yawa masala, sai ku ɗan ɗauka kafin a fara baku, to shikenan babu komai, kai ga ɗan wannan. Wa qulu ayyuhal awliya, ku majibinta ku gaya musu, idza kana alwasrasatu sigaran, idan su magadan sun zamo yaran ƙananan ne, ƙanana ne, ku gaya musu ƙaulan ma'arufan, faɗi wanda yake kyakkyawan faɗi, da an ta'ata zuru ilaihin, shine ku musu hanzari zuwa gare su, annakum la tamlikunahu, cewa ku ba ku mallaki wannan dukiya ba, wa annahu lis-sigari, wannan na yara ƙanana ne. Wa hadha, wannan ƙila innahu mansukhun, an ce shi wannan cewa idan wanda suke wato makusanta wanda ba su da gado da marayu da masakini suka zo gurin rabon gado, ku ba su wani abu daga cikin dukiyar, akwai wanda suka ce a wannan kuma yanzu mansuhi ne, ma'ana an shafi wannan hukunci tunda ayar gado ta zo. Wakila wasu kuma malaman suka ce la, a ba mansuhiya ba ce, kamar Ibnu Abbas ya ce muhkamatin, aya ce muhkama tana nan akan aikinta, walakin tahawanan nasu fi tarkihi, mutane ne suka yi sako-sako a cikin barin wannan umarnin. Wa alaihi, kaga akan wannan magana fa huwa nadabu, ya zama yin hakan kenan abu ne wanda yake mandubi, yana da kyau an ban muku dukiya, an ban muku dukiya, ga wani dan uwa bashi da rabo a ciki, ko kuma ga wani miskini ne amma kusan yana tare da mahaifinku, to kan araba ɗauki wani abin a bashi. Kaga abun wasu malaman nan sai ya zama mandubi kenan. Wa ani bin Abbasin wajibun, kaji ba shi gurin Abdullahi bin Abbas ya ce wannan ma wajibi ne, idan sun hadarto din kafin a fara rabon a ɗauka a ba su wani abin. Na'am, muje.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية تخافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan da'afan, wa'annan wa'anda da a ce za su bar zurriyatan da'afan, ‘ya'ya wanda suke masu rauni, su ne yara ƙanana, min khalfihim a bayansu, hafu alaihim, kuma suke jin shayin tozarta ga su wa'annan yaran. Wal yakhsha, to ai su ji shayin alal yatami akan su marayu mana, su ji shayin haka akan su marayunsu. Falyattaqullaha, su ji shayin Ubangiji fi amri, wal yakhsha, wato falyattaqullaha, su ji shayin Ubangiji fi amri yatama a cikin lamarin marayu. Wal yatu ilaihim ma yuhibbuna an yuf'ala bi zurriyatin, su zowa su marayu, wasu marayu, abin da suke so su ma a yi ga suna su zuriyar inda za su mutu, min ba'adihin a bayansu. Wal yaqulu qawlan sadidan, sannan su faɗa wa su marayun, wato lilmayyit, su faɗa wa shi wanda yake mamacin, in an ga alamun mutuwa a tare da shi, a faɗa masa faɗi wanda yake sadidan, faɗi wanda yake kan daidai, bi an yi amuruhu an ya tasaddaqa biduni sulusi, su umarce shi in sadaka zai yi, yayi sadaka da abin da bai kai sulusi ba, waya da ulbaqiya, ya bar ragowar liwarasatihi ga magadansa, wala yatrukuhum alatan, kada ya bar magadansa ya ba su cikin halin buƙata, ya ba su talakawa. Shine kaga can hadisin Bukhari, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake ga wa sayyidina Sa'adu, innaka an tazara warasataka agniya'a khairul lahum min an tazarahum alatan yatakaffafuna nasa. Ka bar magadanka cikin halin wadata a kowane kawa, daga bayan kuma su zo suna roƙon mutane. Saboda haka don wani sai kaga kawai don mugunta, in ya ga alamun mutuwa ko ya tsufa zai mutu, sai ga yana bari da dukiyar tasa, kuma ya taba da dukiyar tasa. To ba a yin haka. Dama a wannan lokacin waƙar kana fulanin yadda mun ginin makaranta, ginin kaza, abu a kai tallafi nan wajen, a nan ku a zuciyarsa mugunta yake so, baya so magadan su samu dukiya. To wannan bai yi ba. A wannan lokacin da aka ga alamun mutuwa a tare da shi, ba zai haura sama da 1/3 a cikin taɓa dukiyarsa ba. Na'am. So da ka su shayin haka, yadda ba ka so wato in ka bar marayu su tozarta, to kai ma ka kiyaye wasu marayu na wasu mana. Sai zama la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li ahihi ma yuhibbu li nafsihi. Yawwa, mutum ba zai imani ba har sai ya so wa kansa abin da yake so wa dan uwansa. Na'am. Innal ladzina
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, haƙiƙa wa'annan da suke cin dukiyan marayu zulman dan zalunci da gaira haƙƙin, haka kawai su dinga cin dukiyan marayu. Innama ya'kuluna fi budunihim naran, dahil je abin da suke ci a cikin cikin su naran, wuta suke ci. La'annahu yaqulu ilaiha, domin abin da suke ci ai ƙarshe dai zai koma zuwa wuta. Wa sayaslawna sa'ira, kuma sadda sannu za su shiga wuta, shine naran shadidatan, wuta wadda take mai tsanani, yuhtaru quna fiha, kuma za a kona su a cikin wannan wutar. Saboda haka mutum ya kiyaye akan cin dukiyar maraya, mutum ya kiyaye akan taɓa dukiyar maraya, musamman a wannan lokacin da aka ɗauki wannan kamar ba komai ba. Mutum ya ga dukiyar maraya ce to ai shi kenan zai kaza zai kaza, a'a, mu kiyaye. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ma ughliqa wala khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wala hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin والحمد لله رب العالمين. آمين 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 آمين.
Amin. Alhamdulillah.